Ana ba da labari wani, ku yi haƙuri, bari ɗan ba ku dariya kaɗan. A wannan karatun da ake na maja ɗin nan, maja ake cewa ko wannan karatu aka ɗebo malaman secondary school da primary, a gwamnatin Kano ta ce kowa sai ya je ya yi NCE. To wani dattijo ne bawan Allah a ɗaya daga cikin makarantun nan, wani lecturer yake ba labari. Alal aƙalli ya haura shekara 60, yana neman 70, kuma malamin makaranta ne, kuma bai da NCE, yana nan dai yana cin abincinsa, ana bashi albashinsa, kuma an ce kowa sai ya fito. Wato haka yake zuwa karatun a dole baya ganewa saboda kwakwalwar ta yi expire. Ana dai zuwa malamin firamare ne, malamin ɗan sakandare ne, malamin arabiya ne, malamin wa dai gashi dai ana dai cin abinci kawai. Haka ake zuwa, kuma shi ma dai yana cikin boci ana biyan sa kuɗinsa. Sai gwamnati ta ce a fito a zo a yi karatu. Wannan abu ne mai kyau ƙwarai da gaske. Malam baya gane karatun. Wannan lecturer da ke koyar da shi yake gaya mu, ya ce suna nan bila adadin, kawai sai dai sau kujerar su ci gingidi, saboda kan ba zai iya ɗauka ba, lokacin ya wuce. To su kuma malaman an ce su koyar da su, kuma dole su koyar da su, sannan su kuma dole su ci jarabawa don su samu ci gaba, promotion idan za a yi. To ya za a yi? Dattijan nan da shi da waninsa, lokacin da aka zo jarabawa ya ce me za a yi wai? Ce ai baba abin da aka koyar ne za a yi. Ya ce me aka koyar? Ya ce karatun da aka ce karatun aka ya ce to ba laifi. Ya samu littafi, daman shi rubutu ma baya yi. Sai ya ce a bashi abin da aka koyar din. Aka bashi. Wallahi aka rama kalla abun mamaki, wani abun ni da aka yi ni mamakin sa ƙwarai. Da aka bashi ranar da za a yi jarabawar fa, ya shigo da littafinsa da babbar rigarsa, littafinsa yana aljihunsa. Aka bashi kwashin fefa, ya zo ya daga littafin ya ajiye shi a gabansa a kan teburi. To ba ma wannan fa shine abin nan ba, wato ajiye littafin ma upside down ya ajiye shi, wai ya ajiye shi yadda zai iya kwafansa daidai ma, wallahi a juye a mirgine ya ajiye shi. Kuma ka san a hakan yake kwafansa, yana cikin kwafa yana ɗan rubuta abin da yake rubutawa, sai ga invigilator ya zo, sai ya tsaya a kansa, wai shi irin ya lallaba, wai ya kama mai satar ansa. Sai ya ga duhu, sai ya daga, sai ya ce ɗana ba ni wuri kaga kamun duhu. Wallahi tallahi. Ya ce ba ni wuri ka gani kayi mun duhu. Ya ce baba kai baka san exam malpractice ba ne ba? Ya ce ba cewa kuka yi a rubuta muku ba? Ya kwafa kawai ya bashi. Invigilator ya ce wallahi haka na ƙyale shi malam. Ya ce to kwafan ma ba daidai yake kwafa ba. In kama shi in kai shi an ce an kore shi da wani dalili? Saboda ko ya an kore shi ko ba a kore shi ba, dama ma ba zai ci ba ma. To kaga wannan abin da yasa na kawo muku wannan kisan shine dan nuna muku yi amfani da samartakan ku da yarintan ku, ku samu ilimi tun da wuri. Wallahi duk wanda ya bari buhunan masara suka danne shi, tattasai da tumatir ya hana shi motsi, wallahi ba zai iya karatu ba.